من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda yardarsa ne, ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan Sarkin Ƙofa, Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, cikin wannan ƙaramar hukuma ta Zaria a kuma jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Ma'ida. Da sati da ya wuce karatun yaya da zango ƙarshen aya ta 93. Yau Juma'a, kirgan watan Musulunci 19 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, za mu matashiya da farkon aya ta 94, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin haramcin giya bi kulliya, sannan kuma waɗanda kafin a haramta giya su kuma sun riga sun wuce, sun mutu, Allah ya bayanin matsayinsu su ma. To sai Allah ya ɗora da kiran masu imani, domin cikin surori da suka ma'ana da kiran mummune ya yawaita, Suratul Ma'ida tana ciki. To ga wani kiran, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda kuka yi imani, billahi rabban wa bil Islami dina wa bi Muhammad rasulan. Ma'ana kira ce hasa, ba kowa da kowa ya shiga nan ba, sai wanda ya zamo mummuni. Shi yasa aiki da abin da zai biyo baya, abin da yake nuna shine imani. Ma'ana wanda ya aiki da abin da ya biyo baya yana nuna mummuni ne, domin kira ce daga sama, kira ne daga Allah, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Kira ce ta ƙauna, ko dai umarni ne ko hani, ko a hana kike hannu ki rabauta, ko a umurce ki ki bi shi ma ki rabauta. Kila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce ya kun da kai imani, la yabluwannakum la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd.
Ce wallahi Ubangiji subhanahu wataala zai jarrabe ku da wani abu mina sayyid, na farauta. Ma'ana Allah zai jarrabe ku da wani abu a rayuwarku na farauta, tanaluhu aydikum, wanda hannayenku suke ainihin kaiwa gare shi, wari ma hukum, da ainihin kibiyoyinku za ku rinka harbawa. Ma'ana anan sai ya zamo cewa farautan zai zamo kashi biyu: akwai wanda yake na ƙasa, akwai wanda yake na sama. Na ƙasa ku kama da hannu, na sama fa ku harbo su. Ila mun gane wannan da kyau. Allah ya ce li ya'lamu Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah zai yi haka ne domin ya bayyana masa wane ne ke jin tsoronsa a fakaice. Ila mun gane wannan da kyau. Wane ne bai ga Allah ba amma zai ji tsoron Allah cikin abin da zai kama? Wane ne bai ga Allah ba zai ji tsoron Allah cikin abin da zai harbo? Ila mun fahimci wannan da kyau. Kaga wannan sai ya zamo matsayi kenan ta ihsan. Wane ne zai yi ibada da ihsani? Domin ihsani shine anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kila mun gane wannan da kyau. Shine ka bautata ma Allah kaman kana ganin shi. Idan baka ganin shi, to shi Allah fa, shi Allah yana ganin ka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Ko kuma ya zamo cewa domin ya bayyanar ma Allah wane ne zai ji tsoronsa lokacin da yake shi kadai. Kuma akwai wanda bai jin tsoron Allah sanda yake shi kadai, sai a gaban mutane. Gaban mutane sai ta nuna ita na Allah ne, amma da zaran ba kowa kuma, sai kuma layi ya canza. Ila mun gane wannan da kyau. Ya zamo kina cikin ɗaki daga ke sai ke, kuma baki canza ba sanda kike cikin mutane. Wannan shine tsoron Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa wasu malamai na zamanin yau suke ganin wannan aya cikin abin da zai shiga a yau shine wayoyin hannunmu. Kila mun gane wannan da kyau. Domin ana maganan farauta ne. Ana farauta yau da wayoyi, mana ana sana'o'i. Yanzu kina buƙatan dalleliyar mota daga Kwatano, sai a turo miki ta waya. Za ki gani ta wayan za a yi ciniki. Haka ne ko ba haka ne ba? Kuma a kawo miki hannan daga duk inda kike. Kila mun fahimci wannan da kyau. To kuma in kun tsaya za ku ga ai ta ce tanaluhu aydikum, ko ba haka ba? Wanda hannayenku take kaiwa gare shi, warimahukum, sannan kuma da kibiyoyinku. Ana yin cinikin ta ina ne? Ta ainihin yanan gizo. To ga waya a hannunki a ɗaki, ya zama ki ji tsoron Allah duk inda zaki shiga. Ki ji tsoron Allah, Allah yana kallon ki. Domin yau baɗaloli da yawa ta nan ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Wanda ba ku yi zato ba, wayan nan ta kai shi ta baro, ta kai ta baro. Alhali ita da waganta ita wata ɓangare biyu ne. In kika so ki shirya, za ki shirya da ita. Wanda suke so suka so su shirya, ga ina suna shiriwa da wayoyi, ga ina wasu na karatuttuka, wasu na sauke littafai. Duka da wannan masun kawai sai a sauke shi. Meye mashin data, ko ba haka bane ba? Yanzu nan inda shi sai a sauko shi daga sama, sai ya zo ina? Sai ya zo ƙasa. Kun fahimci wannan da kyau ko? To amma wasu kuma sun mai da shi kuma da shi suke halaka. Kaga ta sai data tana ta tikarawa, ko ba haka bane ba? Wasu kuma su sai data, kishiya da kishiya, wai ana cacan baki, wai sun yi fada ne, sai ta zo sai ta shigo social media, sai ta zagin yar uwata kishiya, kuma ga su a gida ɗaya, ɗaki ɗaya. Ita ma gobe sai ta sai data, ita ma ta zo ta yi ɗayan wankin babban bargo.
A gida fa ga ɗaki ga ɗaki. Cacan bakin yanzu ya wuce nan, ta ina ake yi? Ta sama. Sai dai a bugo miki waya kawai a ce me ya haɗa ki da wance? Ya haɗa ki da wance. Ce me ke faruwa? A ce ai ta zage ki. Sai a ce ki shiga group ɗinta za ki gani. Kina shiga sai ki gani. Ke ma sai ki shiga naki, sai ki mayar mata. Duk wa'innan da kuke ji kuke gani, ni'imomi ne Allah ya mana, kuma daɗin abun sai ya tambaye mu, dan ya ce thumma latus'alunna.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, sannan wallahi sai an tambaye ku a wannan rana ni'iman da aka yi muku. Kila mun gane wannan da kyau, dan haka wa'innan jarabawa ne Allah ya ba mu. Wallahi mu yadda duk za mu yi mu ci jarabawa. Shi yasa kuke ganin waɗanda suka zo kafin mu, kafin a ce wa'innan ni'imomin wayoyin nan sun bayyana, Allah duk ba zai tambaye su ni'iman waya ba. Wallahi duk ba zai tambaye su ba, saboda ba a kera su suna nan ba. Mu ko ga ni'imomin nan la ta'addu wa la tuhsa. Kun gane wannan da kyau ko? To Allah ya zubo mana ne. Yace li ya'lamu Allahu man yakhafuhu bil ghaib, domin ya bayyanar ma Allah wani ne zai ji tsoron sa a fakaice. Kila mun gane, wani ne zai ji tsoron Allah a fakaice? Wanda kuma ya ji tsoron Allah a fakaice, Allah yana masa gafara da ainihin lada mai girma. Allah ya ce innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ya ce innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, lalle kaga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fakaice. Ma'ana ba Allah a wurin, baki gan shi ba, amma shi yana ganin ki. Sai ki ji tsoron Allah kuma ki aikata da'a. Ba Allah a wurin, bi ma'ana baki gan shi ba, ana ke baki gan shi ba, to shikenan ki kaddara yanzu gashi yana ganin ki. Domin ilimin Allah, in zatin shi ba shi a wurin, ilimin shi fa yana nan a wurin. Duk abin da yake sabo ki ce to ba za ki ba. Allah ya ce lahum maghfiratun, wa inna suna da gafara, wa ajrun karim, sannan da lada mai girma. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kenan ashe wannan yana nuna mana ashe farauta babban sana'a ne. Cikin abin da Allah ya jarrabe mu da shi na ainihin samu mu ci mu sha, akwai farauta. Amma yanzu za ku ga duk an bata shi. Sana'a ne mai girma, domin Allah subhanahu wataala ya ije wasu dabbobi kyauta a doron ƙasa, a ci a sha, ga sunan a dazuzzuka. To amma yanzu galibi waɗanda suke farauta za ku ga sai wanda tarbiyyar shi ya tsiyaye, ya zama ɗan tauri, ya zama mashayi, ya zama ɓarawo a anguwa. To shi kenan kuma ya nemi kannuka sai ya ɗaura, ya ce to ya riƙe gari kuma za shi farauta. To da Allah dai dama tun a cikin gari in ya ga tinkiyan mutane yana sacewa, inda yake da mutane, to kuma ya je bayan gari inda ba kowa, me kike tsammani? Shikenan kawai sai ɓanna. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Sana'o'i ne masu daraja. Allah ya ce to yayi haka ne domin ya bayyana wane ne ke jin tsoron Allah a fakaice. Famani ta da ba da zalika, Allah ya ce duk wanda ya ta'addanci bayan wannan. Kila mun gano wannan da kyau, a wurin farautan na sai ya ƙetare iyaka. Allah ya ce famani ta da ba da zalika falahu azabun alim. Allah ya ce to suna da azaba mai radadi. Shi yasa wannan zai nuna mana bambancin sahabban manzon Allah da banu Isra'ila. Kun ga sabon manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya ƙetare iyaka, ba a samu wani gashi ya ƙetare iyaka akan me, akan farauta ba, ya ƙetare ma wannan aya iyaka ba. Amma banu Isra'ila da aka jarrabe su da nasu farauta na kifi, yin su ranar me, ranar Asabar, sun ƙetare iyaka. Walaqad alimtumul ladina atadaw minkum.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Ya aka yi musu?
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah ya ce walaqad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti, ai haƙiƙa kun san Abin da ya samu waɗanda suka ƙetare iyaka wurin su ranar Asabar. Su ne Banu Isra'ila, ku yi su ranar Asabar. Aka ce ku yi su ranar Asabar. Sai su zo wurin sai su tsaya. Daman Allah ya ce a bar abu, kar ki je waje, in kika je wurin sai an jarrabe kin, ba ya sa ba sai an kama ki. To sun tafi. Suna zuwa wurin sai kifi su zo linkuma linkuma. To kuma ba daman kamawa. Sai suka sa a shuta kawai. Ranar Asabar ɗin in suka zo sai su shige. Amma Lahadi fa sai su kwashi. Kun ga sun ƙetare iyaka ko ba su ƙetare ba? Sun halasta haram da dubara. Allah ya ce to ai wa laqad alimtumul ladina atadaw minkum fis sabti fa qulna lahum, Allah ya ce sai muka ce da su kunu qiradatan khasi'ina, ku zamo ainihin birrai, kuna masu kaskanci. Yanda suka halasta haram da dubara, sai Allah ya haramta su suma da dubara. In kika zo kika ga ranar Asabar aikin da suka yi, ai ba su kwashe kifin ba. Me suka sa? Sun sa tarko ne. In kika ga biri, shi ma ai kama da mutum, ko ba haka ba ne ba? Suran Lahadi su ma suka kwashe kifi. To su ma an kaga biri yayi kama da mutum, amma kuma ba mene ba, ba mutum ba. Haka suka zamo biyar rai. Mutum yana gida kawai sai aje yana kukan biri. Me yasa? Ya ƙetare iyaka. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce famani ita da ba da zalika, duk wanda ya ƙetare bayan wannan bayanin da ya zo cewa Ubangiji subhanahu wataala yana son a ji tsoron sa a fakaice, falahu azabun alim. Allah ya ce to tare da shi akwai azaba mai radadi. Ashe duk wanda ya tsare, to shikenan ya bi, yayi koyi ko kuma ya sufantu da sufan sahabban manzon Allah. Duk wanda ya ƙetare iyaka, to shikenan shi kuma ya sufantu da Banu Isra'ila. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan ayan abin take nunawa, wallahi duk wani mai sana'an hannu to ya ji tsoron Allah cikin abin da yake sana'antawa, domin farauta kala-kala ne. Mai sana'a shi ma mafarauci ne. Ai Allah ya zuba mana, ya hore mana ƙasa ne don mu ci mu sha. Wallazi ja'ala lakum al-ardha zalulan.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه.
Na'am.
وإليه النشور.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalula. Ubangiji subhanahu wataala shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama horarriya, ya hore muku ƙasa. Famshu fi manakibiha, Allah ya ce ku yi tafiya a sassaninta. Wa kulu min rizqi, ku ci daga arzikinta. Irin lokacin da wancan ya je farauta, wani kuma farautan shi shine aikin gwamnati. Dai lokacin da wani farautansa aikin gwamnati, wani farautansa noma. Dai lokacin da wani farautansa noma, wani farautansa kasuwanci. Dai lokacin da wani farautansa kasuwanci, wani farautansa ƙira. Daidai lokacin da wani farautansa ƙira, wani kafinta ne, wani gini ne. Wata kuma farautanta a cikin gida ne, magi da kike siyarwa, gishiri. Duk wa'innan farauta ne. Allah duk ya jarrabe mu da wannan ne dai ya ga waye zai ji tsoronsa. Wannan tashin gauran zabi da kaya yake yi, duk yana da alaka da rashin jin tsoron Allah. Yana da alaka da rashin jin tsoron Allah. Mutum ya je ya saro da sauƙi, wai duk kwana biyu sai ya buga helkwatan da ya saro, yaya an samu ƙari? Nashi fa bai ƙare ba, ana cewa an samu ƙarin ₦50, kuma da kun zo siye wannan ƙarin ya hau, wannan ƙarin ya hau. Shi yasa duk Allah ya kwashe albarka a samu, ya kwashe albarka a dukiya. Yanzu kina shiga kasuwa da 10,000, ɗan abin da zaki ɗibo bai wuce a jakan leda ba. 1,000 ta koma albarkan naira 10, wallahi ₦10, ba ₦100 ba. Kuma kowa ya lissafi duk abin da kake saye shekara 3 zuwa yau, ka gani ninkawa uku yayi ko ninkawa biyar ko bakwai, biyar ko bakwai. Duk wannan masifar tamu ne. Yasa yana da kyau duk wanda zai yi kasuwanci, alal aƙalli Ya karanta babin kasuwanci, ga yana a littattafan fiqh. Kar ka shiga kasuwa da jahilci. Galibi waɗanda suke kasuwanci za ku gan su, za ka gan shi la yadari wa la yadari annahu la yadari. Shi dai ya samu kuɗi kawai. Don haka hanyar da zai samu kuɗi shi dai ta masa daɗi, ko da zai muna nama ɗan uwansa. Shi sa ko ka samu kuma Allah ba zai sa albarka ba. Allah ya ce fa mani tada ba da zalika falahu azabun alim. Wanda dai ya ƙetare iyaka bayan wannan bayanin, falahu azabun alim. Allah ya ce to shi tare da shi akwai azaba mai radadi. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Sai ya ce
عفى الله عما سلف. ومن عاد فينتقم الله منه.
Allahu akbar.
والله عزيز ذو انتقام.
To ga wata kira kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kwanda ku imani. La taqtulus sayyida, Allah ya ce kar ku kashe ainihin farauta. La taqtulus sayyid, Allah ya ce kar ku kashe farauta. Wa antum hurum, ku kuna cikin harami. Ma'ana kuna cikin harami, Allah ya ce kar ku yi me? Kar ku kuskura. Kar ku kuskura ku yi ainihin me? Ku yi farauta. Allah bai yadda ba. Kila mun gane wani irin farauta anan shine farauta na naman tudu. Ka ce gashi ka kulla harami, shikenan sai ga ainihin naman daji, amma ta tudu ba ta ruwa ba. Allah ya ce to ba za a kama ta ba. Allah bai yadda ba. Allah ya ce kar ku kashe. Kun gane wannan da kyau ko? Wa man qatalahu minkum muta'ammida, duk wanda ya kashe cikin ku da gangar ba da mantuwa ba, fa jazaa'u mithl ma qatala minan na'ami. Allah ya ce to sakamakon sa shine sakamakon ainihin abin da ya kashe, misalin abin da ya kashe na dabbobin ni'ima. Misali a wurin farautar nan yana zuwa sai ya kashe, sai ya farauci dabban da ta kai girman tinkiya. To sakamakonsa yanzu tinkiyan zai kama, zai siya, da ita zai fanshi kansa. Sai ya kama kaman girman sa, to san zai mene? San zai siya, san ne zai zama shine fansan kansa. Sai ya kama kaman girman raƙumi, to raƙumin shine fansan me? Fansan kansa. Watan addinin musulunci yana da hikinkimu da yawa. Kun gane wannan da kyau ko? Shine Allah ya ce fa jaza'u mithlu ma qatala minan na'ami yakum bihi zawal adli minkum. Allah ya ce wa'inda za su yi wannan hukuncin su ne ma'abotan adalcin cikin ku. Kila mun gane, su ne shugabanni kenan, adalai. Cewa ne ai yayi farauta, a ce to zo ga hukuncin ka, ji maza ka kawo mana. Kila mun gane, yi maza ka kawo mana. In an ce ma'abucin adalci shine wanda ya zama ya tsayu da addini da mutunci. A addini lafiya lau, sannan mutum ne mai mutunci, ya kare mutuncinsa, to adali kenan. Amma ɓangaren addini baya sallah, ba adali ba ne. Ba kya sallah, ba a ce miki adala. Ilimin gane wannan da kyau. A'a, da watan Ramadana kiri-kiri ba kya azumi, ba za a ce miki adala ba. Kila mun gane. Ba kya zaman lafiya da mijinki, ba a ce miki adala. Ba za ki zamo adala ba. To sannan kuma a same ki kin kare mutuncinki. Duk wasu ɗabi'un banza ba a samun ki da shi. Ba a samun ki da ƙarya, ba a samun ki da cin amana, ba a samun ki da karya alƙawari. Duk wannan yana daga cikin rashin adalci. Allah ya ce to wanda za su hukunta, wanda za su hukunta su ne ma'abotan adalcin cikin ku.
Allah ya ce hadayan, hadaya baligar Ka'aba shine hadaya wanda za a isar da ita zuwa Ka'aba. Kila mun gane, shine kamar yadda na faɗa, idan wannan dabba da ya buge kamar girman akuya ne, to shikenan sai a je da ita Ka'aba sai a yanka ta. Kila mun gane. Idan girman sa ne sai a je da ita a yanka ta. Ko da an yanka ta a wajen Ka'aba, to ba za a raba ta ba sai a ina? Sai a wurin Ka'aba, sai a Ka'aba. Allah ya ce to wannan, sai Allah ya ce to sai ya ce me? Au kafaratun, ko kuma ya zamo kafara da'amu masakin, ko kuma ya zamo kafaran sa shine ciyar da miskinai. Kila mun gane wannan da kyau. Yaya miskinan ya za a ciyar da su? Sai malamai suka ce shine, wasu suka ce miskinai guda uku, wasu suka ce a'a, wanda kuma shine mafi inganci. Ai ya raba kanshi, ba ya farauci dabban da ta ga girma akuya ba, shikenan a zo da akuya a yanka. Ana yanka wannan akuyan sai a raba ma miskinai. Ya yanka kaman girman sa, adadin miskinan da suke akuya su za a samu a sa? Ba su za a samu, za su ƙara yawa. To haka za a zo a raba musu. In an ce miskini, fakiri ya shiga. Ilimin gane, domin kalma ce wanda idza jama'a ibtaraqa wa idza ibtaraqa ijtama'a. Inda ga kalmar miskini shi kadai, to fakiri ya shiga. Da inda kika ga fakiri shi kadai, to miskini ya me ya shiga. Amma inda kika gansu a haɗe, kaman ayan zakka da Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم.
Na'am, Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, iyakan dukiyan zakka Allah ya ce ana raba ta ne ga miskinai da fakirai. Kaga a nan guraren miskini na cin gashin kansa, fakiri ma fa yana cin gashin kansa. Shine Allah ya ce au kafaratu da'amu masakin. Allah ya ce ko kuma ya zama kafaran shine ciyar da miskinai. Wannan yana nuna muku, yana nuna mana kuma yanda addinin musulunci, yanda Ubangiji subhanahu wataala yake tausayin al'ummarsa wurin ya ga ya ciyar da su. Shi yasa mai ciyarwa shine wa? Shine Allah. Kun ga yanzu farauta yayi cikin harami, sai aka lizumta masa fansan kansa. Fansan kansa a babin farko sai aka ce ya ciyar da miskinai. Ciyar da miskinai, duk inda irin wa'annan kafarin yake za a ga Allah sai ya kawo ciyarwa. Saboda hanyar da Allah ya bi wurin yakan talauci akwai irin waɗannan. Kun ga ya yaƙi talauci ta ba da zakka. In ana ba da zakka, duk fitintunu ba za su faru ba. Wallahi sai sun sauƙi. Domin wani ya zama lalatacce ne saboda bakin talauci. Kowa akwai irin yadda yake mu'amala da talauci. Domin talauci mabudin kafirci ne. Annabi cikin addu'o'insa yana cewa wa na'udhu bika minal kufri wal faqr. Wa masu yayi duka. Yace ina neman tsari gare ka daga kafirci da kuma talauci. Talauci yakan sabbaba da kafirce ma Allah. Talauci yakan sabbaba da mummunan ɗabi'a. Wanda za ga asalin shi ba barawo ba ne, amma talauci yasa ya zama mai barawo. Da zai wadata shikenan. Wata asalinta ba karuwa ba ne, abin da ya kai ta ga karuwanci talauci. Da za ta wadata shikenan. Cikin waɗanda suka gabace mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum da ya fitar da zakka. Saboda tsantsan ikhlasi ya ce da daddare zai kai, zai baya. Duhun dare yana son ya mika zakkan nan, bai ma san waye ba ba. Ina neman kawai ya zamo illabtiga a waje rabbi la'ala. Ina fita sai ga wani matashi kawai sai ya mika mishi. Ko da ya dawo gari na wayewa sai ji ana cewa taɓi, wani alhaji ya fitar da zakka, amma bai san wanda zai ba ba, ya rasa wanda zai ba, sai kasurgumin barawan nan. Ya ce subhanallahi, abu bai yi ba. Fitar da zakka Ga waɗanda suka cancanci su ci zakka, in je in ba ɓarawo. Sai da karan kansa ya yi tunanin wannan zakkan ba ta yi ba. Dare na yi sai ya sake fitar da wata zakka. Watan kullum imani da ganta in dai ta tsayu, to bin Allah bai da wahala. In ke ne sai ki ce ai na riga na bayar, innamal a'malu. Aha, mu yanzu mu yi tsiya ne mu kawo nasi da zai goyi baya. Sai ya sake fitar da dukiya, ya sake fitowa da dare, sai ya ce ba zan ba namiji ba, mace zan ba. Sai ya ga wata mata ya ce in gwaza ka. Sai ya koma gida. Gari na wayewa sai ya ji ana fira, ana cewa wani mutum ya fitar da zaka, ya rasa wanda zai ba sai karuwan nan. Karuwan can wai ita aka ba zaka. Ya ce a sha, abu ya ƙara lalacewa. To da ba ɓarawa da ba karo, wanne ne dama dama? Ila mun gane. Can dai a tunani zai iya siyan kayan makami na kare kanshi, wannan kuma za ta iya siyan kayan kwalliya na ƙawata mene karuwancinta. Sai ce a sha, sai sake fitarwa. Yana zuwa ya ce to ba zan ba matashin ba, ba zan ba macen ba, bari in nemi wani kuma magidanci in bashi. Sai miƙa ma wani magidanci. Gari na wayewa sai ji ana cewa wani mutum ya fitar da zakka, wai ya rasa wanda zai ba sai Alhaji wani mai dukiyan da shi ma ya kamata ya zakka. An jefi giwa da tabo. Ya ce subhanallahi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ma annabin wannan zamani ya gaya ma wannan mutum tun ranar da ya fitar da zakka, zakkansa ta yi. Tun ran da ya ba ɓarawo zakkan ta yi. Domin yana ba ɓarawo ya tuba daga sata, ya ce dama abin da ya kai ni ga sata talauci, daga yau sata na rubuta miki saki uku. Ce da ya ba karuwa, ita ma ta ce abin da ya kai ta ga karuwanci talauci. Ta ce don haka daga yau karuwanci ta rubuta mashi saki uku. Alhaji ko da ya dafa ya ce o yanzu wane ya bani zakka, ni da na ninnin kashi dukiya, ai wannan wa'azi ya mu. Daga ranar shi ma alhajin ya shiga fitar da mene da zakka. Ashe me yake nuna maka? Ashe yayyafi a dan yayyafa ta nan, a yayyafa ta nan, a yayyafa ta nan, shine hanyar yaƙin talauci. Kila mun gane wannan da kyau, shine hanyar yaƙin talauci. Duk wayannan abu da ga sun yi tsananta, wallahi da hannunmu. Masu kuɗi ba sa zaka. Zaki rantse da Allah akwai kafara akan kikin kiciyarwa. Ka yi ma matanka zahari, ka koma mata, ka ki ciyarwa. Kin ci abinci da gangar a watan Ramadana. Kila mun gane wannan da kyau. Ko kuma a'a, ka je ma matarka da gangar a watan Ramadana, ka ki ciyarwa. Dan taimakekeniya tsakaninki da yar uwarki babu. To shi yasa abin ya ta'azzara, kowa na shan wuya. Da an dora tukunya ana gamawa a ce ma yara ku je ku karɓo kwanuka. Kowa zai ci ya sha a gida, ba wanda ke kwana da yunwa. Za a fito da shi har zaure, in aka zo da shi zaure magidanta wani zai zo wucewa ne a ce bismillah, ya ci ya sha. Amma yanzu duk an kulla wannan. Shi yasa sai ya zamo na qatulu ba'dana ba'da, muna cutar da kanmu. In kika ije dan farantin ki a sace, bokitin ki su sace. Ga baban bola nan ƙarfe ƙarfe, har janareto sacewa suke yi, har janareto sacewa suke yi.
A mashin kana ije roba roba, in dai baka rufe boot ba, wannan dan murfin mene tanki za su cire, za su siyar. Kan plug za su cire. Duk inda ka ije wani, in ko ka ije abinci ba a magana. Daga na tsaya zan yi sayayya, an ban dindime man buredi, wallahi na fito sun ɗauke, wallahi sun ɗauke. Siyayya zan yi kawai, laluba na ce to shikenan, na baka sadaka. Ina za mu kai rayuwa jama'a? Musulunci ya yaƙi talaucin nan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka kaga wannan yana nuna maka da sai ce a ciyar da miskinai. Allah ya ce au adalu zalika, ko kuma daidaituwan wannan din, siyaman shine azumi. Au adalu zalika siyama, ko kuma abin da zai zama daidai da wannan mutum ya azumi. Allah ya ce to wannan hukuncin Allah ya ije shi ne li zuqa wa bala amrihi, domin mutum ya ɗanɗanin nauyin abin da ya aikata. Domin ka gane abin da ka aikata abu ne wanda Allah ya hana. Ashe wannan yana nuna miki duk inda Allah ya hana abu, in ka je yi, to ka dora ma kanka, ka ɗiban ma kanka kaya, shine zunubi. Allah ya ce afallahu amma salam, sai dai Allah ya yi afuwa ga abin da ya wuce. Kafin wannan hukuncin wanda suka aikata, Allah ya yi musu afuwa. Wa man ada, Allah ya ce wanda ya koma kuma, fayantaqimullahu minhu, to Allah zai masa hukuma daga wannan komawa. Daga sanda abu haramun ne baki sani ba kika aikata, to wala Allah ki samu uzuri. Amma daga sanda kika ji kuma kika koma, to hukubar Allah sai ya same ki. Wallahu azizun zuntuqam, Allah mai tsananin hukuba ne, Allah mabuwayi ne, zuntuqam, sannan kuma ma'abucin kamu ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ma'abucin kamu ne ga wanda ya saba masa. Shi yasa wannan kalman, wannan sufa ta almuntaqim, ma'ana shine uquba. To ba a jingina ma Allah shi ita kadai, sai dai a jingina mishi Allah mai uquba ne gawa ga mujrimi. Kila mun gane, fayantaqimullahu minhu ko Ubangiji ce zai masa uquma. Wallahu azizun zuntuqam, Ubangiji ainihin mabuwaye ne amma ga wanda ya mai, sannan kuma zuntuqam, sannan mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba masa. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah ya ce uhilla lakum sayyidul bahari, Ubangiji ya ce an halasta muku kuma farauta na ruwa. Allah ya ce wada'amuhu, sannan kuma an ainihin halasta muku duk dabban da ke cikin ruwa halas. Allah ya ce mata'an lakum, abin jin daɗi ne, wali sayyarati, sannan kuma abin jin daɗi ne ga matafiya. Duka wannan Ubangiji subhanahu wataala yana yin mana wannan ne. Allah baya son wahala, sai ya halasta mana dabbobin ruwa. Duk wani dabba da ke cikin ruwa, wani abin sha'awa shine za ku ga hikiman dabbar ruwa ma da na tudu. Sai ku ga akwai manya-manyan hikimomi wanda kowace ka kalle ta sai ka ga tausayin Allah a ciki. Dabban tudu aka ce sai an yanka, dabban ruwa fa sai aka ce mushen ciki ma halas, kifi ba sai an yanka ba. Me yasa? Shine Allah ya halasta mana ne ya zama jin daɗi gare mu kuma ga matafiya. Wani zai zo a halin tafiya, kuɗin sai me ya ƙare, yana jin yunwa, daga zuwa bakin kogi kawai sai ya ga kifi, kifin nan ya mutu ya zo gefe, shikenan sai ya ɗauka. Halas ne, Allah ya halasta mana, ya halasta mana, ya ce ba din komai ba domin mu ji daɗi, domin Allah baya son mu wahala. Shine uhilla lakum sayyidul bahri ko wadamuhu mata'an lakum. Allah ya ce abincinsa, abin amana cinsa, to abin jin daɗi ne gare ku, wali sayyarati, sannan kuma haka ma ga matafiya. Sannan wannan dabban na ruwa duk yadda yake, ko da za a ciro Wani naman ruwa, amma gashi da halitta irin na mutum, lafiya lau. Sai fiɗa, gashi da alama irin na giwa, naman daji. Kai ko da siffan shi siffan alade ne, amma wannan dabba ina yake? A ruwa yake, halas, za a ci lafiya lau. Saboda ina aka same shi? A ruwa. Galibi mu ana maganan dabbobin ruwa muna karewa, tunaninmu tana karewa ina ne? Kifi. Amma inda suke da manyan-manyan tekuna suna ganin abu, suna ganin abu. Mu kifayenmu ma nan ƙanana, wallahi akwai inda suka zaro, in aka ce an kamo kifi, sai an sa wani inji ya fito da shi. Wani kifin za a gan shi ya fi mutum girma. Mu namu na ya danganta. Ina ganin yanayin yadda muke haka ne kuma dai ake ɗan kamowa, ko ba haka ba ne ba? Allah ya ce to yayi haka ne domin me? Domin mu ji daɗi. Sannan da matafiya, wa hurima alaikum sayyidul bahari. Sannan kuma Allah ya ce an haramta muku farautar ruwa, sayyidul bari, an haramta muku farautan tudu, ma dumtum hurman hurma. Allah ya ce matukan kuna aine me? Kuna cikin hurumi. Kun ga can guraren da aka ba da dama, ashe an ba da dama ne, an hana mu ne farautar mai farautar ruwa. Nan kuma koda ana cikin harami za a iya yin farautar mai, za a iya yin farautar tudu din. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Domin ba wani abu ne ba jin tsoron Allah shine in Allah ya ce a yi kaza to a yin, in ya ce a bari a yi mai, a bari, nan mafita take. Domin ya ce wa mai yattaqillaha
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Sai yaya? Allah ya ce wa may yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makharaja, Allah zai sanya masa mafita. Allah ya ce sannan me? Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda baya zato. Duk inda tsanani ya tsanani, ɗauko tsoron Allah. Me Allah ke so, me baya so? Wallahi yanzu zaki saga, zaki ga hanya ya buɗe. Ko me? Auf bin Malik al-Ashja'i, kafirai suka yo kora, da suka yo kora sai suka hada da dan shi. Ya zo wajen manzon Allah, ya ce kafirai sun hada da dana, ba ni da abin da zan iya fansan shi. Allah ya ce ka koma gida kai ta faɗin la haula wala quwwata illa billah. Ya dawo gida yana ta faɗin la haula wala quwwata illa billah. Kawai sai ya ji ana buga gidansa, yana fitowa sai ya ga ɗan ne ya koro da tumakai da shanaye sama da guda 400, ya tattaro su. Ya ce garin yaya? Ya ce da suka je suka tsare mu, wanda ke gadinmu kawai sai ya gafala, ni kuma da na taso kawai sai na koro dabbobin gaba ɗaya. Sai ya zo jan manzan Allah. Yana zuwa wurin manzan Allah ya gaya mai ga abin da ya faru. Sai Allah ya saukar da wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Kun ga da ya koma gida ya dinga la haula wala quwwata illa billah, umarnin da manzan Allah ya masa, sai ga mafita. Allah ya ce zai azurta shi ta inda baya mai baya zato. Fa'idan takawa kenan. Shi za a ci gajiyarsa duniya kai har lahira. Domin ko zunubi ba Allah baya kankare miki sai ya zamo kina jin tsoron Allah. Domin ya ce wa may yattaqillaha yukaffir anhu.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allah ya ce wa may yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu me sayyi'ati. Allah ya ce zai kankare mishi miyagun zunubansa. Wa yu'zimu lahu ajra, Allah ya girmama ladansa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Takawa babban magana ce.